Karfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce za su aike tawagarsa Qatar domin shiga tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. A Najeriya, hukumomi da ƙungiyoyi a matakai daban-daban na ci gaba da tayarwa da mata wato tsimi game da kasancewa masu dogaro da kansu ta fuskar sana'o'i da inganta ilimi.
Yawanci mun san cewa matanmu na gida dama suna zaune ne suna tunanin me za su yi. To sai gashi a ganin idan ka dai a cikin mintuna da ba su fi 20 ba an yi kwando ɗaya na shara. Wanda wannan kwandon kuma duk wanda ya siye shi je ajiye a gidan shi zai yi akalla shekara yana zuba shara a ciki. Ya zamana sun samu sana'a.
Har wa yau a Najeriya, ɗaruruwan tsofaffin ma'aikatan kamfanin jaridar New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo na nan cikin mawuyacin hali saboda rashin biyan su haƙoƙinsu sama da shekara 10 da barin aiki.
Muna cikin wahala, iyalai mu suna cikin wahala, da cin abinci da biyan kuɗin gida, kuɗin makarantun yara ya zama mana wahala. Ko yanzu da nake baka magana ma, da daga cikin mu ya fada a titi. Akan yanzu mutanen da sun mutu sun fi 100 yanzu sun mutu.
Muna kuma tafi da karatun labarin hikayata, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta ce sama da mutane 1,000 aka kashe a rikicin da ake yi da harin ramako a yankin Latakia da ke gabar teku. Ƙungiyar mai cibiya a Birtaniya ta ce jami'an tsaro sun kashe sama da fararen hula 700 'yan kabilar Alawi tsiraru. Shugaba Assad da aka hambarar a shekarar da ta gabata daga wannan kabila ya fito.
The security forces, among them there were some groups who.
Wakilar BBC ta ce daga cikin jami'an tsaron akwai waɗanda suka bijirewa kiran da shugaban su ke na kada su ci zarafin mutane. Tun a ranar Alhamis ake wannan rikici tsakanin dakarun gwamnati da mayaƙan da ke biyayya ga hambararren shugaba Assad. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ƙasar za ta aike tawagar Qatar a ranar Litinin domin shiga tattaunawar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Sanarwar na zuwa ne bayan kafofin yada labaran Larabawa sun ba da rahoton cewa ƙungiyar Hamas ta Falasɗinawa ta nuna za ta amince da tsawaita mataki na farko na yarjejeniyar da aka cimma saboda watan Ramadan. Ƙungiyar ta rasa ƙwarin gwiwarta a makon da ya gabata sakamakon katse shigar da kayan agaji Gaza da ƙaddamar da sabbin hare-haren sama bayan kawo ƙarshen mataki na farko na yarjejeniyar da ake kai. Dandazon mutane sun yi fitar farin dango a birnin Seoul na Koriya ta Kudu domin adawa da gangamin magoya baya da masu sukar shugaban ƙasar da aka tsige. An datse tituna a wasu yankuna kafin soma gangamin neman a soke tuhumar da ake wa Yoon Suk Yeol. Sannan a gefe guda masu wasu kuma sun shirya taron neman ganin ala tilas an cire shugaban da suke cewa ya yi abin kunya. A jiya Asabar aka saki Mr. Yoon daga gidan yari bayan tsare shi tun watan Disamba kan binciken kafa dokar soji da bata samu karbuwa ba a ƙasar. To kuna shan waɗannan labaran ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Waɗanda suka shirya tattakin bikin ranar mata ta duniya a Turkiyya sun ce an kama kusan mutane 200 a dandalin Taksim da ke Santambul da aka haramta zanga-zangar siyasa a tsawon shekaru. Hotunan da aka fitar a shafukan sada zumunta sun nuna yadda rukunin masu zanga-zangar suka doshi inda 'yan sanda suka kafa shinge, lamarin da ya haifar da hargitsi. Sannan wasu matan ana ta jan su. 'Yan sanda dai ba su ce komai kan wannan batu ba.
Galiba engellendiği zaman
Ɗaya daga cikin masu zanga-zangar kenan ke cewa da farko ban yi niyyar fita ba, amma daga baya da na ji an haramta sai na ce sai na shiga.
I didn't want to come.
Sai dai kafin a samu hargitsin sama da mata 3,000 sun yi tattaki cikin lumana a tsakiyar birnin, ɗauke da alluna da takardun da aka rubuta saƙonnin neman kawo ƙarshen cin zarafin mata. Ministan tsaro a Argentina Patricia Bullrich da ƙyar aka fitar da ita daga cikin mutanen da ke zanga-zanga lokacin da ta ziyarci birnin Bahia Blanca da ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita. Akalla mutane 13 suka mutu sannan dubban mutane sun rasa matsugunansu. Masu zanga-zangar sun riƙa zagin Ms. Bullrich da ɗaurawa gwamnati laifin abin da ya faru da su. A wata hira da kafar yada labaran ƙasar, ministar ta ce yanayin ya yi muni sosai amma gwamnati na iya ƙoƙarinta wajen ganin an kai agaji. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Mu soma rahotannin ne daga Siriya, inda aka zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. Ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce sama da mutane 1,000 aka kashe tsakanin Juma'a zuwa Asabar a rikici mafi muni tun kifar da gwamnatin Assad a watan Disamba. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Rahotanni sun ce ɗaruruwan mutane sun bar gidajensu a yankin na 'yan Alawi tsiraru a Siriya bayan kashe mutum sama da 1,000, kamar yadda ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin na Siriya ta bayyana, duk da cewa BBC ba ta tabbatar da gaskiyar ikirarin ba. Sai dai an bayyana adadin ya ƙunshi dakarun gwamnati da kuma mayaƙa da ke goyon baya ga Assad, waɗanda ke gwabza faɗa a yankin Latakia tun ranar Alhamis. Ƙungiyar da ke sa ido kan rikicin Siriya ta ce mambobin gwamnatin Musulunci 125 da kuma mayaƙan da ke goyon bayan Assad 148 aka kashe a rikicin. A wani saƙon bidiyo, mai magana da 'yan ma'aikatar tsaron Siriya, Kanal Hassan Abdulgani, ya yi kira ga mayaƙan su ajiye makamansu.
ونؤكد أن كل من يرفض تسليم سلاحه للدولة.
Ya ce duk wanda ya ƙi ajiye makamansa zai fuskanci hukunci mai tsauri. Wasu sun kasa fahimtar cewa an kawo ƙarshen kama karya, an kawo ƙarshen gwamnatin Ba'ath. Waɗanda suka kasa fahimtar haka to za su gane a kabarinsu.
سنعيد توضيحه عمليا على الأرض.
Rahotanni sun ce ɗaruruwan mutane sun nemi mafaka a wani sansanin Rasha. Wani hoton bidiyo ya nuna yadda mutane da dama ke yayata cewa suna neman Rasha ta kawo musu ɗauki. Wasu da dama kuma, a cewar rahotanni, sun tsere zuwa Lebanon. 'Yan Alawi waɗanda mabiya Shi'a ne ba su wuce kaso 10 ba na al'ummar Siriya.
A gaida Auwal Ahmad Janyau da wannan rahoton. Daidai lokacin da aka biki ranar mata ta duniya na bana, hukumomi da ƙungiyoyi a matakai daban-daban sun tayarwa da mata tsimi game da batutuwan da suka shafi haƙoƙinsu da ƙarfafa musu gwiwa wajen neman ilimi da sana'o'i. A sakamakon haka ne ma ƙungiyar kare muhalli ta jihar Jigawa tare da haɗin gwiwar wasu masu ruwa da tsaki suka rungumi aniyar koya wa mata hanyoyin sarrafa shara zuwa wani abin amfani domin samun abin hannu da dogaro da kai. Daga Jigawar ga ƙarin bayani a cikin wani rahoton da Zaharaddeen Lawan ya aiko mana.
Tsaftar muhalli na cikin abubuwan da ake ganin shigar da mata zai taimaka wajen inganta muhalli. Albarkacin wannan rana a jihar Jigawa, hukumar kare muhalli da haɗin gwiwar ƙungiyar masu tsintar kayan shara ta Najeriya WAPAN da kuma asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF za su koya wa mata yadda ake sarrafa shara zuwa abin amfani. Adamu Sabo Babura shine shugaban hukumar da ke kare muhalli a jihar Jigawa.
Mata 600 za mu yi musu training yadda na farko za su inganta tattalin arzikinsu, na biyu za su samu sana'ar yi, na uku za su kare muhallinmu. Saboda haka idan har yanzu misali muka saka musu san muhallinsu, kula da muhallinsu a cikin zukatansu, to muna fata wannan abin zai ɗore.
Shara musamman ta robobi tana da matuƙar haɗari, amma idan aka sarrafa ta tana zama alheri ga al'umma. Comrade Salisu Ali Yarima shine shugaban ƙungiyar masu tsintar kayan shara ta Najeriya WAPAN.
Shara ta plastic, robobi, leda da kuma net na sauro shine wanda ya tsufa aka daina aiki da shi, to shine ake markaɗawa a niƙa shi a mai da shi wannan zare-zaren da kake gani. To shi wannan zare-zaren shine kuma ake ƙara yin wannan kwandon da shi. Shi kuma ana zuba shara, ana aje kayan alatu, ana yin hajji kunkuna da shi. Kuma akwai kasuwar shi, idan mace za ta iya yin guda kwando 12 ko kuma jakunkuna 12, to akwai a take wanda da ma za su zo su aje kuɗi suna jiran ta yi su siya su kai kasuwa su siya. Yawanci mun san cewa matanmu na gida dama suna zaune ne suna tunanin me za su yi. To sai gashi a ganin idon ka dai a cikin mintuna da ba su fi 20 ba an yi kwando ɗaya na shara. Wanda wannan kwandon kuma duk wanda ya siye shi je ajiye a gidan shi zai yi akalla shekara yana zuba shara a ciki. Ya zamana sun samu sana'a.
Obalawal jami'i ne a ƙungiyar UNICEF ofishin jihar Kano, kuma ya yi ƙarin bayani akan abin da ya sa suka ƙulla yarjejeniya da 'yan jari bola.
Duk wa'innan suna ƙarƙashin ƙudurorinmu ne guda biyu wanda muke kira Generation Unlimited, sannan da kuma Green Rising, inda muna duba batun maganin tsaftar muhalli. Matasa, mata, tsaftar muhalli. Idan wa'innan suka haɗu da yawan ke da yawa matasa suka shigo cikin wannan harka, ga abin da za a yi a koya sannan a samu ɗan abin da zai shigo na hannu na rufin asiri. To sai muke ganin kamar akan cewa duka za a tare ne a samu ci gaba na al'umma gaba ɗaya.
Za a ɗauki kwanaki 4 ana gudanar da wannan horo a ƙananan hukumomi 27 daga ranar Litinin mai zuwa.
Ga wasu daga cikin matan da za a horas.
Ya burge ni wallahi sosai yanda ake saka kwandon, kuma abin ya ban mamaki ta yanda ake sakawa. Ban yi tunanin haka yake da sauƙi ba.
Eh to, abin ya ƙayatar gaskiya, kuma mun ji daɗin shi. Mu ma muna fata a koya mana, mu ma mu koya yadda za mu na mai da sharan mu ta koma abin amfani a gare mu.
Bikin ranar matan a bana na yekuwa da murya mai ƙarfi ga hukumomi don a ɗauki matakin da zai iya zaƙulo hanyoyin tabbatar da daidaiton 'yanci da mulki da kuma damammaki ga kowa da kuma wata makomar kyautata rayuwar mata wadda babu wanda za a bari a baya. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Jigawa a Najeriya.
To har wa yau a Najeriya, gwamnatin ƙasar ta bullo da wani shiri na musamman domin kula da lafiyar mata marasa galihu da jarirai kyauta domin sauƙaƙa mace-mace da sauran gangan matsalolin da ake fama da su a ƙasar wajen haihuwa. Za a riƙa aiwatar da shirin ne a ilahirin asibitocin koyarwa na tarayya da kuma cibiyoyin kiwon lafiya na tarayya da ke sassan ƙasar. Cibiyar kiwon lafiya da ke Keffi a jihar Nasarawa na ɗaya daga cikin wuraren da za a ci gajiyar wannan shirin. Ga kuma ƙarin bayani daga bakin shugaban cibiyar Dr. Yahaya Baba Adamu a hirarsa da Aisha Aliyu Jafar.
Wannan shiri ne na gwamnatin tarayya na shugaban ƙasa wanda yana neman ya rage irin mutuwa da kuma damuwoyi a gurin haihuwan. Shugaban ƙasa yana so ya canza wannan gaba ɗaya, shine ya ce duk mace da ta shiga haihuwa wanda ba ta da kuɗin haihuwan tana iya zuwa a yi mata ba sai ta biya wani abu ba. In ma ya kai ga har za a mata operation ne ma na cire ɗan, ba za ta biya wani abu ba. Sannan na biyu, abin da aka samu a gurin haihuwan in ya zo da damuwa ne ma, duk kulawa da za a ma wannan jaririn na wata ɗaya na farko gaba ɗaya ba za ta biya ko sisin kwabo ba. So abu ne wanda tun da gwamnati ta zo da shi ya kamata mutanen mu su sani, su tsaya suna dari ɗarin in mun je ba za mu iya biya ba, asibitin gwamnatin tarayya tsada da sauransu, duk bai taso ba. Da kuɗin maganin da kuɗin shi haihuwan da operation da za a yi mata na haihuwan, duka gwamnati za ta ɗauki nauyi.
To ya batun kula da su masu juna biyu ɗin gabanin kai ga haihuwa, shi ma duk yana cikin wani tsarin ko kuma dai haihuwan ne kawai?
Antenatal ai dama ba wani abu ne mai tsanani ba dama. So duk in za su iya zuwa da takardan kulawan da ake musu na kafin haihuwa ɗin daga asibitin da suka saba zuwa. In kuma gurinmu ne suke so su zo ɗin ma, still za a iya dai a gane, amma ba lallai wannan ba ne shine damuwa.
To kamar tsawon wani lokaci za a ɗauka ana wannan kulawa da ake ba masu juna biyu ɗin a asibitin?
Ina ji as long as yana shugaban kasa dai, tun da wannan policy nashi ne, ban tsammani abu da zai canza ba ne yanzu. Dan ya bar shi a buɗe ne, bai ce gashi za a yi zuwa shekara ɗaya biyu ba ne. Kuma gaskiya inda aka shirya shi abu ne wanda insha Allah muna ganin zai lasting, tunda ba wai gwamnati ta aje kuɗin da kowa zai iya sa hannu ya ɗauka ba. Dole kowacce in ta zo sai an mata NIN, wato National Identification Number, wanda ba ma cewa su patient ɗin ba za su damu kansu ba, mu ne za mu nemi masu wannan registration ɗin su zo su yi musu tun kafin su bar asibiti.
Idan ba su da shi tun da kenan, sa da shi kuma ƙila su gabatar da shi kenan.
Eh, wanda kuma take da shi ba sai ta yi ba, kawai za mu karɓi number ne a gare ta.
To an muka kalli kamar nan jihar Nasarawa ɗin, shin kamar ya girman matsalan mace-macen mata yake? Kamar akwai wani adadi haka, alƙaluma haka na kamar mata nawa ne a shekara ko kuma dai haka?
In fact, generally statistics ɗinmu na Nigeria is very bad. Ina ji muna kamar cikin mata 100,000 da za su haihu a Nigeria, wajen 800 da wani abu suna mutuwa. Akwai ƙasashen da kamar su Turai wanda za ka ga biyar goma cikin 100,000 ne za su mutu. Akwai wanda ma masu tsakiya tsakiya da za a ce 40 da wani abu zuwa 50 da wani abu cikin 100,000 suke mutuwa. To ki ga aka gwada da irin namun da muke can kasa kasa da muke ana ƙirga wajen 800 da wani abu cikin 100,000. Kin ga mun yi baya da yawa.
Dr. Yahaya Baba Adamu kenan, shugaban cibiyar kiwon lafiya ta tarayya da ke Keffi a jihar Nasarawa. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta fallar 10 ta biyu ta azumin watan Ramadan da kuma Manchester United.
Sai ta tanadi fan miliyan 40 kan Mateta da Chelsea na kwaɗayin Hanco. Akwai wayoyi da muka gabatar, dakatar da Sanata Natasha da rage farashin man NNPCL da kuma yadda talauci ke ingiza mutane suna sayar da kodar su a Myanmar. Da haka agogon ke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin an ji ƙungiyar da ke sa ido kan yaƙin Siriya ta zargi dakarun Siriyar da kashe ɗaruruwan fararen hula 'yan Alawi tsiraru a ci gaba da rikicin da ake yi a ƙasar. To har wa yau dai muna Najeriya, inda ɗaruruwan tsofaffin ma'aikatan kamfanin jaridar New Nigeria da Gaskiya Ta Fi Kwabo da ke Kaduna, wanda a yanzu yake ƙarƙashin gwamnatocin jihohi 19 na arewacin ƙasar, suna nan cikin mawuyacin hali saboda rashin biyan su haƙoƙinsu da suka haɗa da albashi, ko in ce da bashin albashi da kuɗaɗen barin aiki da dai sauransu. Ma'aikatan dai sun kwashe shekaru fiye da 10 suna bibiyar wato haƙoƙin nasu, amma har yanzu abin ya gagara, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Abdulsalam Ibrahim Ahmad ya haɗa mana.
Wata sanarwa da tsofaffin ma'aikatan na kamfanin New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo da ke Kaduna suka raba wa manema labarai ta yi nuni cewa ya zuwa yanzu adadin mutanensu da suka rasu a jiran da suke na biyan su haƙoƙinsu ya zarta 106, yayin da adadin kuɗin da suke dakon a biya su kuwa ya haura naira biliyan 2. Alhaji Muhammad Sadiq Tella, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ma'aikatan kamfanin jaridar, ya yi ƙarin haske.
To halin da muke ciki yanzu sai dai mu ce ma Allah mun gode, amma to muna cikin wahala, iyalai mu suna cikin wahala. Da cin abinci da biyan kuɗin gida, kuɗin makarantun yara ya zama mana wahala. Ko yanzu da nake baka magana ma, da daga cikinmu ya faɗa a titi. Yana nan yanzu a Barau Dikko Hospital, yana emergency ward. A kan yanzu mutanen da sun mutu sun fi 100 yanzu sun mutu. Saboda rashin ci abinci, kuɗin zuwa hospital, kuɗi mene-mene, damuwa ya yawa sosai kuwa.
To kun koka ga waɗanda suka kamata?
Kore kuwa, mun koka da secretary na state government na Kaduna State, saboda shi ne wakilin su nan Kaduna for NGSF, Northern Governors Forum.
Wato taron gwamnonin jihohin arewacin Najeriya.
Eh, mun koka da shi ya kai mana sako mu da gare su, ya mana taimako ba kadan ba.
To kun samu wani sako daga wannan koke da kuka yi?
Ba mu samu wani sako ba har yanzu, ba mu ji komai ba har yanzu. Inda akwai sako da mu, we are very sure SSG na Kaduna State zai neme mu.
Shin waɗanne haƙoƙi ne kuke nema a biya ku?
Na ɗaya, salaries da ba su biya ba, unpaid salaries. Na biyu kuma, na sallama aiki na retirement benefits ba samu ba, gratuity ba samu ba, suke muke nema.
To tun tsawon shekara nawa kuke bin waɗannan haƙoƙi naku?
Muna bin abun na ya fi da kamar shekara 10 fa yanzu muna bi.
To yanzu me kuke so a yi?
Muna so na roko mana Northern Government Forum da Allah su dube mu da idon rahama, su zo su biya mu kuɗaɗen nan. Gidajen da an ce wai za a sayar don a biya mu, an riga an sayar da su, an je kotu, an fita a kotu, yanzu ya kai kwana 100 da fito daga kotu. Muna jira zuwa biya mu, har yanzu ba biya mu ba. Kuma dama abu da yake kan hanya shine mu magana kotu, yanzu an bar kotu, an gama magana kotu.
Wata majiya a ɓangaren ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya ta shaidawa BBC cewa gwamnonin na bin dukkan matakan da suka kamata domin ganin an biya tsofaffin ma'aikatan kamfanin na New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo dukkan haƙoƙinsu, da alamu kuma an zo gabar ƙarshe ta aiwatar da hakan. Illa dai lamarin na buƙatar lokaci da bin hanyoyin da suka dace don warware matsalar, a cewar majiyar. A shekara ta 2006 ne gwamnatin tarayya ta kakkaɓa hannunta kuma ta miƙa kamfanin na New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo ga gwamnonin jihohin arewacin Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla, yanzu kuma sai filinmu na hikaya ta, inda a yau za mu kawo muku labarin Mugun Nama wanda Fatima Isa da ke zaune a birnin Katsina ta rubuta, wanda kuma abokiyar aiki Badariya Tijjani Kalarawi ta karanta.
Karfe 2 daidai agogon da ke makale a ɗakin ya buga, wanda ya daidai da buɗe idanuna na barci. Mijina na gani a zaune yana kallon fuskar wayarsa yana murmushi kamar wanda aka yi wa albishir da aikin hajji. Na yi mamakin yadda bai iya jin motsina ba har na tashi zaune.
Da yake a kwance yake ya juya mini baya, hakan ya bani damar iya ganin fuskar wayarsa. Gabana ya wata irin bugawa dum, har sai da na dafe ƙirjina na rufe idona ina salallami. Hotunan wata budurwa ce wacce ko rantsuwa na yi ba zan yi kafara ba, bata kai ni komai ba Abdul yake kallo. Yayana? Na kira shi da wata raunatacciyar murya domin kuwa a take kumallonmu na mata ya motsa mini. Ya ɗago a razana yana muzurai. Wayar kuma tuni cikin hikima ya goce hoton macen da yake kallo. Sahiba, kin tashi? Ya harhaɗo tambayar da ƙyar kamar mai yin in'ina. Hoton wa kake kallo a daren nan baka yi bacci ba? A maimakon na amsa tambayarsa, ni ma na yi masa tawa tambayar da ke cin raina. Ya wani fatararren murmushi ya so su ƙiya. Sadiya ce fa, budurwar Kamala abokina. Ni ma ban santa ba a fuska sai yau ya turo min hotonta shine nake gani. Ya bani amsa wadda haka kurum na ji zuciyata ta manna mata shubuha. Kwanaki 2 a tsakani na fuskanci wayar mijina ita ce za ta zama kishiyata ko kuma ma na ce sansanin yaƙin cikin gidana, silar rugujewar farin ciki na. Ranar Asabar ranar hutun aiki ce, na san kuma Abdul baya fita a irin wannan ranar. Shi yasa na turara gidan da turaren da na san tabbas zai ƙara masa soyayya ta a zuciyarsa. Bayan na ci ado da irin kayan da gurguwar shawarata take gaya mini za su iya kautar da idanunsa daga kan matan banza. Sai dai ina shiga ciki na yi turus. Kaskon turaren wutar da ke hannuna ya nemi ya subuce. Irin murmushin da na gani akan fuskarsa ranar da na kama shi yana kallon hoton budurwa, irin shi dai yake yi a yanzu yana kallon waya, hoton mace yake kallo. Zuciyata ta kawo mini tsegumin daidai lokacin da ya fara kicikicin goce abin da yake kallon kafin na ƙarasa. Ina kuma za ka je yayana, na ga kana ciro kayan sawa? Na yi ƙoƙarin dannar zuciyata na hana ta zargin shi ina kallon kayan sakawar da ya zuba a kan gado. Ya dube ni ya yi min sabon samfurin fatararren murmushinsa na yaudara. Haɗa min ruwan wanka, na sami kiran gaggawa ne. Ban yi ƙasa a gwiwa ba na haɗa masa ruwan wankan. Ya shige ya bar ni ina mitar ko ya ce mini na yi kyau, bare in saka ran kwalliyata za ta iya hana shi fita. Ina zaune shiru sagale da tagumi kamar wacce aka tsare ta. Hasken wayarsa ya jawo hankalina, na yi sauri na isa gare ta. Kada ki taɓa wayar mijinki. Zuciya ta zuƙo mini karatun da ake yawan biya wa mata. Sai dai mai rabon shan duka baya jin bari, kawai sai na basar na ɗauka na danna. A rufe take da lambobin sirri. Tunda na san su kawai sai na fara shigar da su. Abin da ya bani mamaki yasa kuma na ji na ƙara zargin Abdul shine ganin da na yi ya canza lambobin sirrin wayar tasa. Me yasa ya canza? Wani abin yake ɓoye mini? Zuciyata ta ƙara zugo ni da cewa alamun rashin gaskiya ne. Ai kuwa sai na duƙufa na fara saka duk wasu tsofaffin lambobin sirri da na san ya taɓa sakawa da kuma waɗanda nake zaton zai iya sakawa. Dama an ce kaza garin tone-tone take tono wuƙar yanka ta. Ni ma tone-tonen nawa ne ya gano mini abin da ya hana ni bacci bayan na yi nasarar gano password ɗinsa. Bebi na, bebi na, ka yi sauri ka zo, na tanadar maka kayan daɗi da more rayuwa. Oke, ga nan zuwa. Ba ni mintuna 20 sun ishe ni na bayyana a gabanki, ki shirya hotel za mu je mu more. Tattaunawarsa da wata mai suna Zainab wacce na ga a cikin sunanta ya rufe wayar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na furta da ƙarfi wanda ya daidai da fitowarsa daga wanka. Da sauri ya ƙaraso ya fisge wayarsa yana watsa min wani irin kallo. Binciken wayata kike yi? Iye? A gidanku ba a gaya miki ki kiyaye wayar mijinki ba? Ko ba a gaya miki buɗe wayar mijinki tamkar yankan albasa ba ne? Na numfasa ina jin yadda hawa yake kwaranya har cikin bakina. Na ja numfashi. Sannan na ce masa, don Allah Abdul, ka gaya mini ta hanyar da na gaza maka. Ƙawayena da marubuta sun ce mana mu dinga yi muku komai domin dawo da idanunku cikin gidajenku. Idan ban mance ba, a cikin abubuwan da nake maka, da zan iya taya ka shakar numfashi da na yi maka Abdul. Amma a ce duk da haka sai ka fita waje kana cin amana ta? Ya girgiza kai cike da borin kunya. Babu abin da ba kya yi mini Bintu. Matsalar ki ɗaya ita ce baƙonki na wata. Ta ya za a ce idan baƙo ya zo sai ya yi kwanaki zai tafi? Ni kuma kin san yadda Allah ya halicce ni. Shi yasa ba ni da wani zaɓi da ya wuce na fita waje na nema kaina mafita gaskiya. Ban iya magana ba.
Sakamakon yawun bakina da ya kafe ya kasa kawowa makoshina. Yanzu ashe bakon wata ma abin namiji ya tuhumi mace da shi ne, duk da ya san cewa ita ma ba ita ta ɗora a kanta ba. Kawai sai na ji bana buƙatar wani dogon zance. Don haka jiki kamar an jefi kaza da gishiri na fita waje zuwa ɗakina ina kuka. Na zaci komai zai ɗan yi sauƙi, musamman da na shiga wani group ɗinmu na mata zalla. Na ga fatawoyi kala-kala akan yadda za a tafiyar da miji a irin wannan yanayin idan baƙo ya zo. Na sake samun sabon salon kula da mijina domin tabbatar da cewa bai yi maraicin zuwan baƙona ba. Sai dai duk da haka a banza, wai an tura agwagwa ruwa, domin kuwa har a lokacin bata sauya zani ba. Kullum hankalin Abdul yana kan wayarsa. Nakan ji shi yana zancen banza idan yana waya da budurwa. Damuwa ta yi min yawa, ina tsoron kai matsala ta yanar gizo, don haka na wanke kafafuna na tafi gidanmu wurin mahaifiyata. Sai da na tabbatar babu wanda ke iya jin mu na saka mata kuka. Bata katse ni ba, ta zauna ta yi tagumi tana kallo na. A hankali na buɗi baki na taune mata daga tsoka har ƙashi na irin halin da muke ciki da Abdul. Kana na ɗora da cewa, "Umma, ki taimake ni ki raba aurena da Abdul. Tsoro nake ji kada zaman mu a haka ya kai ni wuta. Abdul mazinaci ne, ya kai idan zai fita sai zuciyata ta dinga zargin wajen aikata zina zai je." Ban gama magana ta ba Umma ta saka hannu ta toshe min baki. "Ki rufa min asiri kada kishiyoyi su ji su samu abin yi mana gori. Ki cire wannan damuwar ki zauna a ɗakin mijinki. Idan ma kin fito kina da tabbacin wanda zaki sake aure ba zai miki irin ta Abdul ba. Ki tausaya wa 'ya'yanki, lamarin nan fa ya zama ruwan dare. Kada in sake jin kin gaya wa kowa wannan maganar." Maganganun mahaifiyata sun dake ni. Ashe har girman matsalata ya kai a baiwa Abdul lasisin aikata zina. Hakanan na tashi ina tafi ina wasuwasi, rayuwa ta ci gaba da juya min baya. Duk yadda na hana hancin mijina ya shaƙi wani abu ba ƙamshi ba, ya kusan ya tashi a aikin banza. Duk irin girke-girken da nake masa da salon karya harshe na yayin furta masa magana bai yi tasiri a zuciyarsa ba. Gashi mahaifiyata ma ta tunatar da ni yadda zan rufe bakina kada wani ya mun gori. Na same shi da zancen ƙarin aure tunda dai har ya zama kwanakin hutuna sun yi masa yawa. "Kin ishe ni Bintu, wai me na rage ki da shi ne? Kin saka baƙin kishi a cikin zuciyarki a kan me? Ki gode wa Allah, wata ma fa neman mijin da zai iya rayuwa irin tawa ba tare da yayi mata kishiya take yi ba." Ya furta tare da miƙewa yana watsa mini mugun kallo. Ban sake jin ɗuriyarsa ba sai a asibiti a kwance. Tsohuwar budurwarsa ce ta yanke masa mazantakarsa bayan ganuwa da ta ya samu watanta yana cin amanarta. A raina na raya cewa dama wanda ya raina damu wata rana farau-farau ma sai ya gagare shi. Yanzu ba ma a ranakun bakon wata ba, a rayuwarsa ma baki ɗaya ya yi rashin jin daɗin nasa.
To madalla, labarin mugun nama wanda Fatima Isa da ke zaune a birnin Katsina ta rubuta, wanda kuma abokiyar aiki Badriyya Tijjani Kalarawi ta karanta. Wannan dai shine labari na ƙarshe a jerin labarai 15 da suka cancanci yabo da muka saba kawo muku a duk shekara.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
A shafinmu na bbchausa.com ana iya karanta an zargi dakarun Siriya da kashe ɗaruruwan fararen hula. Akwai falala goma ta biyu ko in ci falalar goma ta biyu ta azumin watan Ramadan. Da kuma waiwayen da muka yi dakatar da Sanata Natasha da rage farashin man NNPCL, akwai yadda talauci ke ingiza mutane suna sayar da kodarsu a Myanmar.
Akwai Manchester United sai ta tanadi fan miliyan 40 kan Mateta da Chelsea na kwaɗayin hancu. Akwai dai girke-girken Ramadan, yadda ake haɗa dandirin naman rago da shinkafa da dai sauran labarai hada hotunan bidiyo da dai sauransu. A madadin Awal Ahmad Janyo wanda shine haɗa wannan shiri a wannan lokaci, Ahmad Wakili Sada ne da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku sake kasancewa da mu nan da minti 30 cikin shirin hantsi.